Yace, ka san Yunus? Yace, Yunus bin Matta annabin Allah ne. Sai Addas ya runguma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sumbaci kan annabi, ya sumbaci kafa annabi, yana lashe wannan jinin. Ganewa ba a hannunka take ba. In ko ka ɗauki ganewa ka sa a hannunka, to ka mai da kanka Allah. Ka ɗauki hidayatu tawfiqi wal ilham ka ɗora ma kanka maimakon hidayatul bayani wad dilala. Hidayatul bayan, in alaika illa al balagh wa alaina al hisab. Allah ce kai mai wa'azi kawai ka faɗa wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza, amma yaushe mutum zai gane ba abin da ya shafe ka. In duk duniyar nan bata gane ba, kai da ka gane kai ta yi. Amma mutum ya ce ai sun kasa ganewa, mutanen banza ne, dole ku gane. Su gane da ƙarfi ake ganewa, aka rama kalla. Annabi Nuhu ya ce hallan lashi yayi, yayi wa'azin safe, yayi wa'azin rana, yayi na ɗaiɗaiku, yayi na gida, yayi a fili, yayi a ɓoye, amma ba su imani ba. Kuma ka san duk iya wa'azin ka dai ba za ka kamo kafa annabi Nuhu ba. Ko annabi Nuhu ya fi ka iya wa'azi, amma kaga da yake ba su da rabo, duk bayanin da ya musu na Allah ba su gane ba. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara. Alam tarau kayfa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa wa ja'ala al-qamara fihinna Nura wa ja'ala ash-shamsa siraja wallahu anbatakum min al-ardi nabata thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja wallahu ja'ala lakum al-arda bisata litasluku minha subulan fujaja. Duk wannan fa wa'azi ne. In ka duba ayan nan, abubuwan da ya faɗa sun fi 20 na jan hankali da nuna musu Allah, amma suka ce ba mu yadda ba. To ashe yadda ba a hannunka take ba. Saboda haka kai mai karantarwa, kullum ka dinga tausayawa wanda kake karantarwa in kai ka gane daidan da shi bai gane ba. Ba dariya za ka yi masa ba, ba zaginsa za ka yi ba, ba mutuncinsa za ka ci ba, ba faɗa za ka yi da shi ba, ba balbalin bala'i za ka ɗauko ka ɗora masa ba. Tashi ma za ka yi da daddare ka ce, Allah, duk wa'azin da nake yi, Allah ka sa a gane in gaskiya ne, in ko ba gaskiya ba ne, Allah ka sa ni da nake ɗin in gane. Rabbi menene? Rabbi ghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Annabi yana tashi da daddare ce, Allah, wanda suka fasa min, suka karya min haƙori, suka fasa min kai, ai su a gurin su kan da suka fasa ba na annabi suka fasa ba, dan ba su yadda annabi ba. In sun yadda annabi za su fasa maka kai? So ba su ma yadda ba ne ai. So a gurin su wani mutum kawai suke duka. Annabin Allah mafi daraja, mafi girma da Allah bai taɓa yin halitta kamar sa ba, amma jibi hari aka kawo masa. Suna son su kashe annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ko yana musu addu'an Allah ya shirye su. Aka zo ya je wa'azi, mutum uku ya je ya sama manyan gari, ya ce kun ga ku na zo in fara wa'azi, in kun karɓa kowa zai karɓa. Suka ce to kaga mu ba za mu karɓa ba, ko ba za mu bari kowa ya karɓa ba, kuma ka bar garin nan, ko ruwa ba za a baka ba. In ka ƙi, kai yara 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 ku zo, mahaukata mahaukata ku zo, wawaye wawaye ku zo, gashi nan ku raka shi da jifa. Haka aka yi a Ta'if. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito bayan gari, duk jikinsa jini, da shi da Ali bin Abi Talib da Zaid bin Harisa, duk jikinsa jini. Ya zauna baki, na je bakin gonar inda manzon Allah ya zauna din, inda Addas ya fito gonar, kuma Utubatu bin Rabi'a da Shayba bin Rabi'a, waɗannan manyan kafaran su ne masu gonar, amma kuma ƙwarai shawa ne gonar su ce nan. In sun gama kafircin su a Maka, nan suke zuwa su huta. To shi wannan Addas ɗin yaron su ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam tsaya bakin gonar, ya ce ya Allah, in dai baka yi fushi da ni ba, ban damu ba. La ilaha illallah. Illa yakun bika ghadabun alayya fala ubali. Ce Allah, in dai baka yi fushi da ni ba, ban damu ba. Addas ya zo da dabino a cikin kwando, ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ɗauka sai ya ce bismillah. Sai Addas ya ce, ah, ni ban taɓa jin wannan kalma a nan ba, kai waye to? Sai ce ni annabin Allah ne. Yace kai fa? Yace ni sunana Addas. Daga ina kake? Daga Ninawa. Sai ce Allahu akbar, garin dan uwana Annabi Yunus. Yace, ka san Yunus? Yace, Yunus bin Matta annabin Allah ne. Sai Addas ya runguma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sumbaci kan Annabi, ya sumbaci kafa Annabi, yana lashe wannan jinin. Yace, ai dan uwana ne Annabi Yunus, annabin Allah ne. Sai ga Jibrilu izo ya ce, Allah ya ga abin da kace, ya ga abin da aka ce ma, kuma ya ga abin da aka yi ma. Ga mala'ika wanda yake sarrafa duwatsu, ka gaya masa abin da kake so a yi musu, ya yi musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka yafe musu, ba su san ni annabi ba ne. Ice ko kuma Allah zai fitar daga zuriyarsu waɗanda za su bauta wa Allah. Da muka je Ta'if yau ba kafiri ko ɗaya, duk masu sallah ne. In ka je Ta'if za Abdullahi dan Abbas bayan ya gama yawonsa na tafsiri da karantar da ilimi da zagayen duniya, ya ce bari ya je Ta'if ya rasu a can. Kabarinsa yana nan a Ta'if. Akwai katon masallaci a tsakiyar birnin Ta'if. Girman masallacin kaɗai da za ka samu mai girman masallaci irinsa a Najeriya. Masallacin Abdullahi dan Abbas, kabarinsa yana jikin masallacin. Ya zo ya rayu a garin, ya rasu a garin. Garin da aka kori Annabi sallallahu alaihi wasallam, jibi kuma yadda ya koma. Ya zama cibiyar musulunci, ga karatun Qur'ani sun fi ko ina an ce yawan hafizai yanzu a cikin Saudiya. To da ba haƙuri, da ya yi fushi akan abin da aka yi masa, ya rama, ko ya ce mala'ika ya jeho musu dutse su mutu, da musulunci zai yi? Da an halaka kowa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ka yafe musu, ba sani ba. Kana wa'azi ba fushi ne aikinka ba, ba faɗa ne aikinka ba, cin mutunci ne faɗa aikinka ba. Ka tashi da daddare kai wa mutanen da ba su gane ba addu'a su gane. Wasu ba kan gane ba ganewa suka ƙi ba, hanyar da ake ba su abin ne akwai cin mutunci, akwai ɓatanci, akwai faɗa, akwai zagi. Ba yadda za ka zagi ubana, ka zagi uwata, kuma ka ce in gane. So da haka masu wa'azi da masu jin wa'azi, kowa ya sa Allah a ransa. Addinin nan ba naka ba ne, ba nawa ba ne, ba nata ba ne, ba nasu ba ne, na Allah ne ya aiko manzon Allah da shi. Idan ka rushe waɗannan abubuwan guda biyar, to addini zai tsaya. Farko malamai. Duk yadda za ka sai ka girmama malamai. Idan aka wayi gari ana cin mutuncin malamai, ana zagin malamai, ana wa malamai ba'a, ana wulaƙanta malamai, ana tozarta malamai, to an rushe masu koyarwa. Idan aka wayi gari ana zagin sahabbai, ana zagin sahabbai, an rushe masu ruwaitowa. Idan aka zagi annabawa, an zagi masu kawowa. Idan aka zagi Allah, an zagi mai aikowa. Idan aka zagi masu mulki, an zagi masu zartarwa. To kuma waɗannan biyar ɗin su ne matakan tabbata addinin Allah. Allah ya aiko. Wa ya aiko? Manzanni. Manzanni suka karantar da sahabbai, sahabbai suka karantar da malamai, malamai suka karantar da al'umma. Masu mulki kuma sai su zartar da wannan abin da aka karantar. Yanzu an wayi gari to ana zagin masu mulki, ana zagin malamai, ana zagin sahabbai, ana zagin annabawa, in Allah ma an ce babu shi. To me kake so a yi? Dole a shiga bala'i. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.
A je a me? A je a tambayo shi. Kuma da aka tambayo shi din, shi ma sai ya faɗi abin da wataƙila zai bai yi ƙarya ba, bai ce ya je wani ne ya faɗa ya ce in ji Annabi ba. Domin in wani ne, in irin mutanenmu ne a yau, wallahi wani kuɗin zai kanta mu ƙarya, ya ce ai na ji wani malami ya ce Annabi ne ya ce, shi yasa nake yi. Kuma ya san ƙarya yake, amma shi a matsayinsa na sahabin Annabi, kuma sahabbai duk cikinsu babu wanda aka taɓa kama shi da yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ƙarya.
Duk wanda ka gan shi cikin sahabbai kuma yana wa annabi ƙarya, to ya fita daga cikin sahabbai, kuma wannan ƙarya yake, ya koma ɗan wuta, ba sahabi ba kenan, domin bai yi imani ba, imani na gaskiya. Domin sharaɗin zama sahabi sharaɗi ne guda uku. Sharaɗi na farko, kai imani annabi sallallahu alaihi wasallama yana raye, yana raye, kai imani da shi, sannan kuka haɗu. Bayan kun haɗu, waɗansu malaman sun ce sharaɗin guda huɗu ne, ka gan shi da ido, ido da ido. To sai suka ce to makaho fa kuma? Saboda haka sai waɗansu malaman suka ce maganar sai mutum ya ga annabi ido da ido babu ita a lissafi, domin in aka ce dole sharaɗin sai wanda ya ga annabi ido da ido, akwai makafi irin su Abdullahi ibn Ummul Maktum. Saboda haka ladanin annabi ne kuma makaho ne, baya gani. To sai a ce idan baka ga, bai ga, saboda bai ga annabi ba bai cika sahabi ba. A'a, yanzu ba maganar gani, abin da kun haɗu da annabi kuma kayi imani yana raye kuma kun haɗu. Ko da makaho, ko da in kana makaho idan ƙarfe, ko da baka gan shi ido da ido ba, kana cikin sahabbai. Imani a zamanin annabi kuma ka haɗu da annabi. Sannan abu na uku, mutum ya mutu akan imani. Wannan shine sahabi. Da kaji an ce sahabi, shine wannan wanda ya cika waɗannan sharaɗin. Da kaji an ce mutum ba sahabi ba ne, to bai cika waɗannan sharaɗin ba. Ko dai annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya bar duniya mutum ya yi ridda, domin akwai waɗanda, akwai 'yan ridda waɗanda sayyidina Abubakar ya yi rikici da su, waɗanda lokacin da sayyidina Abubakar ya karɓi khalifanci ya yi rikici da su. Akwai kuma waɗanda suke ba su yi ridda ba, sun kiyaye imaninsu har suka bar duniya ba su yi ridda ba. Akwai su waɗanda muke magana akan su, sahabbai na gari. Domin duk mutumin da zai yi magana kan sahabi, to ya tabbatar cewa idan ɓatanci zai, to wanda za ka yi ɓatancin nan kana da tabbas ya yi ridda bayan annabi ya bar duniya. Amma idan mutum ya zo ya ce sahabi ya yi kaza, duk da akwai wani mara kunyan yaro, ni ban san sunan shi ba, wanda na ga yana cewa wai su a yanzu a matsayinsu na 'yan Tijjaniya wai sun fi waɗansu daga cikin sahabban annabi san annabi. Wannan magana ƙaryata annabi sallallahu alaihi wasallama ne, ƙaryata annabi ne kai tsaye kawai. Abin da ya na ce ƙaryata annabi ne, annabi sallallahu alaihi wasallama ne yake cewa khairul umma, khairul quruni qarni. Saboda haka mafi alkhairin karni a cikin karnuka guda uku ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi alkhairin karni shine karnin da yake ciki, sannan mai bin sa na sahabbai, sannan mai bin sa na tabi'ai kenan. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya lissafa karnuka guda uku, da wanda yake ciki, da waɗanda shi ya bar duniya iya sahabbai ne, da waɗanda kuma suke bayan sahabbai, sannan mai bin sa, sannan mai bin sa, in ji annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce waɗannan karnuka su ne mafiya alkhairi, su ne suka fi kowane karni alkhairi. To a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa, da bakinsa mai albarka, da harshensa mai tsarki ya fito ya ce mafiya alkhairin al'umma su ne al'ummar da suka daga kan al'ummar da ya rayu tare da su sanda yana rayu. Sai ce sai bayan ya shuɗe, sahabbai kenan, sai wani mara kunya ya zo ya ce wai su sun fi sahabbai san annabi, bayan annabi ya ce mafi alkhairi. Alkhairin fa a nan annabi na nufin sansa kenan, so, domin babu alkhairin da ya fi san annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wani alkhairi a bayan san annabi ne, duk wani alkhairi koma baya ne in babu san annabi cikin alkhairin. To yau in wani mara kunya saboda ya sha bid'a ya koshi, sai ya zo ya ce wai shi a wannan zamanin wai su ne wa annabi irin son da wasu cikin sahabbai ma ba sa yi. To kamar kana nufin cewa wancan karnin da annabi ya ce mafi alkhairi ne, wato karni, wato kamar a misali kai ka ci gyaran annabi wajen magana, ka ci gyaran annabi. Kamar a yau daga lokacin da ka ce ka fi wasu daga cikin sahabbai san annabi, abin da kake nufi shine karnin da sahabbai suka rayu ba karnin annabi ba. Wato kenan karni ne wanda bai cika sharaɗin da annabi ya ce shine karni mafi alkhairi ba. Wanda ku annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya ce mutum ya ciyar da me? Ya ciyar da a ce duniyan nan, ko a ce mutum Allah ya mallaka masa dutsen Uhudu zinare gaba ɗaya, ya ba da shi kyauta, ya raba shi sadaka fi sabilillahi, sadaka karɓaɓɓiya wacce Allah ya karɓa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce bai kai ba ko kusa da abin da sahabi ya bayar na tafi. Sahabi ya ɗebi tafi Ya ɗebi hatsi cikin tafin hannunsa ya bayar, ko kusa ladan da ya samu ba kaiwa. Saboda me? Saboda imanin da sahabin nan yayi, saboda soyayyar da ke tsakanin sahabin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yake ta buga wannan misalin. Amma kai kawai sai ka zo ka gama iskancinka, ka gama rawa da 'yan mata a gurin maulidi, saboda ka raina mutane. Sai ka zo ka ce wai kai yanzu kai mai san Annabi ne tsinanne, saboda ka raina mutane. A haka wanda gaba ɗaya aka tattare salatin annabin da kake a rana ɗaya, in aka tattare, akwai wanda a rana yake yin ninkin ba ninkin saboda wanda kake. In salatin ne ya ruɗe ka, wallahi in salatin annabi ne ma ya ruɗe ka, kake jin cewa wai a cikin ku akwai waɗanda san annabin su ya fi sahabbai, an rusa salatin, ƙarya kuma kake yi. Mai san annabin ƙarya. Wannan ba shi da kyau, rashin mutunci ne wannan, laka cewa annabi hanci ne wallahi. Kuma wallahi laka cewa annabi hanci wallahi fita daga musulunci ne. Annabi ya faɗi magana, ka ƙaryata maganar a kaikaice, ka ce wai kai a matsayinka na ɗan ɗariƙa, wai a cikin ku akwai wanda suka fi annabi san wannan sahabbai san annabi, saboda kai baka da mutunci. To wannan kenan, sahabbai su ne makura wajen san annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. An Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala li Mu'az bin Jabal radiyallahu an. An karbo daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, annan nabiya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hakika annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, qala, annabi ya ce li Mu'az bin Jabal, annabi ya ce da Mu'az: laula sallaita bi sabbi ismi rabbikal a'la wash-shamsi wa duhaha wal layli idha yaghsha, fa innahu yusalli wara'aka al-kabiru wad-da'ifu wa dhul hajati. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ja hankali ko ya ja yayi nasiha ga Mu'ad bin Jabal a lokacin da aka kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙara. Dan a gurguje ne, na ga lokaci ya tafi. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama aka kawo masa ƙarar Mu'ad bin Jabal, duk da a wani hadithin, a wani kaulin, a wata riwayar, Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka kawo Mu'ad, da aka kawo masa ƙarar Mu'ad, domin ya kamata a fito da abin fili saboda kar wani ya ji an fasa hadisin, an faɗi abin da surorin da aka ce Mu'adh ya karanta, mutum ya tsammanin cewa to a wancan lokacin mai Mu'adh yake karantawa. Mu'adh bin Jabal a wancan lokacin ya kasance yana karanta a raka'a ɗaya a sallar isha kadai, sai ya karanta musu Bakara, ya karanta musu Ali Imrana, ya karanta wannan, ya karanta suratul Nisa a sallah guda ɗaya. In ya ɗauko Bakara sai ya kai ƙarshe, ba zai ruku'i ba ya shiga Ali Imrana. A wani kaulin ba zai ruku'i ba ya shiga Nisa ya raka ɗaya. To shi yasa sai aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙararsa. Shi yasa a wani kaulin sai yake cewa: anta fattanun ya Mu'az, shin kai Mu'azu zaka zama fitina ne a cikin al'umma? Zaka zama wanda yake ka zama fitina, zaka dinga koran mutane daga sallar jam'i su kisa tsayawa, duk falalar da ke cikin sallar jam'i, wanda aka ce sallah a cikin jama'a tana da falala, ta fi sallar da mutum zai shi kadai a gidansa, a kasuwarsa, da wani a wani kaulin da lada 25, wani kaulin da lada 27. Saboda haka kai Mu'azu zaka abun nan, ga Allah subhanahu wata'ala ya ce warka ima'ar raki'in. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya kira al'umma, ya kira musulmai da su jam'i ko a su ruku'u tare da masu ruku'i, su sujada tare da waɗanda suke yin sujada. Kai kuma ka zo kana yin abin da jama'a za su watse. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ja hankalin Mu'adh bin Jabal. Da aka kawo masa ƙararsa, sai Annabi ya ce masa: laula sallaita bi sabbi ismi rabbika, yo me ya hana ka, ko dan me isa ba za ka yi musu sallah da sabbi ismi rabbika ala ba? Inda ma ka yi musu sallah da sabbi ismi rabbika ala bai fi ba? Inda ka yi haka bai fi maka sauƙi ba akan ka yi musu sallah da Bakara izu 5, ka ƙara musu da Ali Imran izu 2, izu 7 kenan, ka haɗa musu da Nisa'i izu 3, ko wajen izu 3, wajen izu 10 da wani abu? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba ayya, shin ba ya fi kai musu sallah da wannan ba? Ina ma laifin kai musu sallah da sabbi ismi rabbikal ala? In kai musu sabbi, ma'ana za ka yi musu sallar isha'i su mutanen naka, sai ka karanta sabbi ismi rabbikal a'la a raka'a farko, a raka'a ta biyu ka karanta wa shamsu wa duhaha, ba ya fi ba? Ina ma laifin kai musu haka? Sannan ka ƙara ka karanta musu wallaili idza yaghsha,